Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Tsigai. Kashi na 14. Na marubuciya Amira Adam. Hajiya Ziza ce ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Wannan ne kuma ƙarshen wannan labari na Abu Tsigai. Abu banda sauri babu abin da take yi kamar za ta tashi sama. Har sauya hanya ta yi don tana gudun kar a samu matsala wani daga cikin yaran gidan ya biyo ta. Bayan Cogal kuwa ya faɗi da sauri Ɗanlami ya faɗa kansa yana kuka don ganin halin da yake ciki. Ali Saminu ne saurin ciro waya ya fara kiran Umar likita. Kasancewar Umar likita shine likitan da yake kula da waɗannan abokai. Saboda Umar kaf cikin garin ya fi sauran likitocin gogewa da sanin makamar aiki. Ba a jima da kira bai ɗauka nan take ya sanar masa da halin da Cogal yake ciki. Ba su ɗauki lokaci ba ya katse wayar yana lallashin Ɗanlami da shi kaɗai ne ya faɗa jikin uban yana kuka, sauran kuwa suka yi cirko-cirko suna kallon shi. Abu kuwa tana ta gudu kar a samu matsala wani daga cikin yaran gidan ya biyo ta. Lokacin da ta kusa ƙarasawa layinsu daga bakin bishiyar dalbejiya ta hango Bukar ya rabka uban tagumi. Da sauri ta ƙarasa wajensa cikin murna ta ce, "La Bukar, kai ne a nan?" A firgice Bukar ya ɗago yana yi mata wani irin kallo sannan ya samu ƙwarin gwiwar cewa Abu me yake yi a nan. Cike da ɗoki ta ciro takardar hannunta ta ce, "Ai ya sake ni." Kamar wanda aka buga guduma haka ya ji saukar maganar ta a tsakiyar kansa. Ya yi ta maza ya ce, "Saki wani iri?" Da sauri ta miƙa masa takardar tana cewa, "Wallahi saki na yi, ga takardar." Ta ƙarasa faɗa tana warware takardar sai ga rubutun jiki raɗau a kan ƙwayar idonsa. Rasa wanne zai yi daga ciki, farin ciki zai yi ko kuma baƙin ciki. Sai kawai ya ɓata fuska ya ce mata, "Maza ki je gida kar wani ya gan mu, je ki maza maza, ni ma gida zan wuce." Ya ƙarasa maganar yana yin gaba dan baya son wani ya gansu bare a ce shi ya kashe mata aure. Dan har lokacin kokwanto yake akan wai Cogal ne zai iya sakin Abu kwana ɗaya da kaita. Yarinyar da har waya suka yi ya yi mata nasiha, ashe da sauran rina a kaba. Abu har ta yi gaba Bukar ya yi maza ya sha gabanta ya ce, "Abu, ina Cogal ɗin, amma ba wani abu kika yi masa ba ko?" Sai da ta tuntsire da dariya sannan ta ce, "Lafiyarsa ƙalau, inda na yi masa wani abun ai kana ganin mutane gidan za su bar ni na fito ne?" A sanye ya girgiza kai sannan kowa ya nufi hanyar gidansu. Bukar yana tafe yana surutai kamar sabon kamu duk da wannan ya bi jikinsa, amma surutan yau ya fi na koyaushe don har watsa 'yan yatsu yake kamar mai lissafa wani abu. Abu na saka kai ta ci karo da Fatsima ƙanwar mahaifinta sun fito da tulin buhu a ka. Tare suka ya tsorace suna binta da kallon mamaki. Baki a sake Fatsima ta ce, "Ke Abu, ke nake gani ko gizo kike yi mani?" Abu za ta yi magana ta tsinkayi muryar mahaifinta ya nufo soro. Alamun zai musu rakiya yana cewa, "Fatsima, Allah ya bar zumunci. Na san ki da rashin son zumunci, yanzu haka ke da garin nan sai Abu ta haihu." Maganarsa ce ta maƙale har sai da ya kusa taune harshensa saboda fargabar ganin Abu, sai da ya jingina da bango ya ci gaba da cewa, "Kai jama'a, me zai raba ɗa da mahaifi idan ba aure ba, ai sai mutuwa. Fatsime, ki gani mini wannan Abu ce. Abu ce take yi mini gizo ko kuma da farar safiya?" Fatsime ta sake waro idonta tana duban Abu ta ce, "Ai ni ma gizo take yi mini KDG, duba mini Abu ce ko idona ne?" Abu ta saki wani ɓoyayyen murmushi ta ce, "Baba, ni ce fa, ba gizo nake yi maka ba." Muryar Abu ce ta karaɗe cikin sauran zaƙwai.
Kake ji kamar wacce aka yi wa gorin murya. Sai kuma wani tunani ya faɗo mata lokaci ɗaya, ta durƙushe a wajen ta fashe da kuka. Gaba ɗaya sai jikinsa ya sanyi har shi baba. A hankali ya matsa wajen ta ya ce, "Abu, lafiya kuwa?" Abu ta ɗago bata ɗago ba, kasancewar kukan da take yi bai gama kankama ba. Ta miƙa masa takardar kanta na sinne cikin mayafi. Gabansa ne ya faɗi yana fatan kar dai zarginsa ya zama gaskiya saboda doguwar takardar hannunta da ya gani. Jiki na karkarwa ya ce, "Ke me a takardar? Kin san dai ban iya karatun boko ne ba." Abu ta saci kallon mahaifinta ta ce, "Saki na ya saki uku." Da sauri ya saki takardar hannunsa yana dafa ƙirji, nan fa ya hau bambamin faɗa. Kafin ka ce wani abu mutuni mutanen gida kowa ya fito. A lokacin mahaifin Abu ya so mayar da Abu gidan Cogal. Amma da mutane suka sa baki dole ya haƙura Abu ta wuce cikin gida. Da sauri mahaifin Abu ya juya gidan Cogal har harɗewa yake saboda sauri. Yana zuwa ya samu Cogal kwance da ƙarin ruwa a jikinsa, Alai Samin yana gefe yana yi masa sannu. Kamar daga sama haka suka riski mahaifin Abu, harshensa sarƙewa yake yana ya gaida Alai Saminu sannan ya fara tambayar halin da Cogal yake ciki. Alai Saminu ya kalli abokinsa sannan ya ce ya haɗu da matsalar firgici ne, amma likita ya ce komai zai daidaita. Mahaifin Abu ya ji manta sai dai maganar sakin Abu ce a bakinsa don yadda yake ji ba zai iya komawa ba tare da ya faɗi ta ba. Ya kwantar da murya sannan ya sanar da Ali Saminu abin da yake tafe da shi. Ali Saminu shiru ya yi duk da 'ya'yan Cogal sun labarta masa, amma bai zamanin abokinsa zai iya tuna komai a wannan lokacin ba, sai ji ya muryar Cogal ta karaɗe dodon kunnensa. "Bawan Allah, neman aure ya haɗa mu da kai ko? To na datse wannan alaƙar, don Allah ka fice mini daga gida." Mahaifin Abu baki na rawa ya ce, "Ranka ya daɗe Alhaji, lafiya kuwa?" "Lafiyar ce ta haka, amma ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ka ji dalilin sakin ba. Sauran mata na ma gaba ɗaya babu ko ɗaya a gidan nan, don haka ka fice mini daga gida. Dama idan Allah ya yanka maka kazar wahala sai ka fige ta." Mahaifin Abu ya zauna ya ba da haƙuri. Ganin ba zai yi saurin fahimta ba ya sa Ali Saminu ya tsara shi da cewar sauran matan ma duk ya danƙara musu saki ya kore su, idan ma bai yarda ba zai iya tambayar yaran gidan. Babu yanda ya iya haka ya kwashe saggaggun ƙafafuwansa da suka yi sanyi kamar an tsamo su daga ruwa ya koma gida. Yana fita Cogal ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wannan da alama bai da rabon arziki. Allah ya yi mini tsari da zuri'arsa, lalataccen banza." Ali Saminu ya bushe da dariya ya ce, "Abokina, wai kai da bakinka kake faɗar haka?" Saboda takaici Cogal kasa furta masa komai ya lumshe idanu yana tuna abubuwan da suka faru tsakaninsa da Abu. Duk yadda aka kada aka raya akan Abu ta faɗi dalilin sakin da Cogal ya mata ta ƙi, sai dai ta ce babu abin da ya haɗa su, kawai an wayi gari ne ya ce gaba ɗayansa har matansa su fice su bashi waje. Ta wurin da mahaifinta ya saurara mata kenan, don har zuciyarsa ya so ya ci uban la'ada waje, sai kuma ya ji maganar ta ta yi daidai da abin da Cogal ɗin ya faɗa. A haka 'yan biki suka watse jiki a sanye, wasu daga ciki sai tsinewa Cogal suke ganin laifinsa, wasu kuma suna ganin kamar da wata a ƙasa, don babu yadda za a yi a ce mutum ya kori matansa gaba ɗaya a rana ɗaya kuma har da sabuwar amaryarsa. Wasu kuma suka fara ɗora zargi akan ko Bukar ne masa wani mugun abin. Tunda labari ya fara bazuwa akan fitar da Cogal ya yi yana wasu abubuwa kamar mai taɓin hankali. Bayan wasu kwanaki duk yadda Cogal da amininsa Ali Saminu suka riƙa zuwa bikon matan Cogal abin ya gagara. Kowace cewa take ba za ta dawo ba duk da ya gaya musu ya sauwaƙe wa Abu tuntuni. Abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya yadda yaransa suke yin zuru-zuru kamar marayu ko ƙananan su su yi ta kuka suna kiran uwar 'ya'ya, masu iyaye a gidan kuma suna kiran mahaifiyarsu, musamman Ɗanlami da ya fi kowa yage bakin. Da ƙyar da su goshi ya samu suka dawo, don da farko Ali Saminu ya ba shawarar ya nemi wani auren, sai dai fa Cogal fil ya ƙi amincewa. Daga ƙarshe da ya takura masa ya ce ya ba shi auren 'yarsa Maimunatu.
Nan fa ya kashe bakin Ali Saminu don cewa ya yi ko shi kaɗai ne autan maza a duniya ba zai aura mata shi ba. Shi ma kuma Cogal ya faɗa ne kawai don ya san tunda uwar 'ya'ya ta nemi bijire masa to babu macen da za ta iya aurensa da 'ya'ya sama da 20. Don haka ya lallaɓa ya dawo da matansa suka su zauna lafiya. Tun daga auren Abu aure-aure suka fita daga kansa don abin kunyar da ya yi a gaban 'ya'yansa da gaban 'ya'yan layi har a lokacin idan ya tuna abin yana matuƙar bashi kunya. Ga 'ya'yansa 'yan mata da samari duk inda suka shiga sai an tayar da maganar, don haka ya ga gara ya sama ransa salama ya riƙe matansa. Mahaifin Abu kamar sabon kamu haka ya koma banda zariya a ƙofar gidan Cogal ba shi da aikin yi. Lokuta da dama sai dai su gaisa ya tafi, amma babu wata kalmar da yake iya furta wa Cogal sai wata rana da ya ƙuri ya tambaye shi game da auren Abu. Cike da cika da batsewa Cogal ya ce masa, bawan Allah da ragowar mutuncinka a idona, don haka ka bar ƙofar gidan nan tun ban sa yara sun naɗa maka na jaki ba. Mahaifin Abu zai yi magana ya ji Cogal ya fara ƙwala wa yaransa kira, ba shiri ya fice da sauri. Washegari kuwa da sassafe Cogal ya aika musu da kayan ɗakin Abu. Sai dai mursisi ya ƙi haɗawa da lefe ya bi ya rarraba 'ya'yansa da matansa a tamfofin da sauran kayan ciki. Akwatunan kuma ya ba uwar 'ya'ya babba ciki ya ba wasu Salami, sauran ragowar da ta rage ya bar ta a turakarsa. Babu yadda mahaifin Abu ya iya aka haƙura, abin duniya 10 da 20 ya dame shi. Mahaifiyar Bukar kuwa ta yi tsalle ta dire a kan Bukar ba zai auri Abu ba. Wannan karan tsana da mutanen wannan yanki suka ɗora mahaifin Abu ya sa jikinsa ya yi sanyi. Tsoro ya kama shi a kan kada ta zo ta rasa mijin aure, sai da ya bi kawun Bukar ya ba su haƙuri sannan aka tsayar da maganar aure. Auren Abu da Bukar. Gaba ɗaya wata 6 aka tsayar da biki, lokaci na zuwa aka ɗaura musu aure. Bayan shekaru 2. Abu ce tafe da goyon ɗanta namiji a baya za ta unguwa, kwatsam suka haɗu da Cogal a wani lungu. Da farko Cogal bai gane Abu ba saboda wata uwar ƙiba da ta haɗa, sai da ya mata kallon ƙwarilla ya gano ta. Gabansa ne ya faɗi duk da daga baya ya gano abin da ta yi shiri ne. Tuni ya sunkuyar da kai har ya zo zai wuce ta saki murmushi sannan ta ce, "Za ka wuce kuma baka gaida gundindin uwar Badaru ba?" Da sauri ya kalle ta yana zaro ido waje zai yi magana ta wani ƙwalalo masa ido. Ta sauya murya ta ce, "Ka gaya mana sunan waɗannan aljanun ko mu babbake naman kanka." Tun ba ta gama magana ba Cogal ya bushe da dariya ya ce, "Almura shaiɗaniya, kin ɗauka ban ramfo jirgin ki ba ne? Ai wallahi da ba dan igiyar wani na kanki ba, sai na yi ɓarin makauniya da uwar uban gundindin ɗin da shi Badarin don ubansa." Abu dariya ta sake sheƙewa da riƙe ciki sannan ta wuce, da yake gida za ta je ta gaida iyayenta. To alhamdulillah, wannan labari na Abu Tsigai a nan ya zo ƙarshe. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana ya ba mu ikon ɗaukan darussan da ke ciki. Masoya kan ba za ku lissafi ba, sai dai na ce Allah ya bar so da ƙauna. To uwa, sai mu haɗu a littafinmu na gaba mai suna Jejin Ƙwanƙwamai. Ku daga jin wannan suna kun san za a sha dariya kala-kala. Sai mu haɗe a littafin Jejin Ƙwanƙwamai da zan fara kawo muku shi insha Allahu nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma mu haɗu a ci gaban labarin Wata Kokawar wanda shi ma ya fara zuwa ƙarshe. Mun gode da bibiyanmu da kuke a kodayaushe. Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. Bisalamu, kwana lafiya.